Malami na gaba wanda zai mana muhadara yanzu a cikin takaitaccen lokaci shine a Sheikh Abdulkadir Hassan Hussein Abdudanni. Insha Allah shi zai gabatar da muhadara a yanzu akan tahdiru min alfitan wa asbabiha, kuma zai yi tsokaci akan asbabu fuqdanul amal, saboda malamin da ya kamata ya gabatar da wannan muhadara bai samu dama halarta ba. Na'am.
إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله ولا حول ولا قوة إلا رسول الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. وصل اللهم وسلم وبارك وأكرم على أسعد الأنبياء وأشرف رسل الله سيدنا محمد النبي العربي الأمي الهادي إلى دين الله، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الرجوع إلى الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي حدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وأسأل الله تعالى المنان الوهاب الرؤوف الرحيم أن يجمع قلوبنا جميعا على محبته ومرضاته، وأن يهبنا التوفيق والإخلاص والسداد في القول والأمل، وأن يرزقنا كمال الإيمان وصدق اليقين، إنه قريب مجيب الدعاء. ثم أما بعد، فيا هماة الإسلام وحراس العقيدة، فيا أمة القرآن والسنة، فيا خير أمة أخرجت للناس، أحييكم بالتحية الإسلامية المباركة المنزلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya haɗa mu a wannan babban masallaci mai dogon tarihi mai tarin albarka a wannan gari na Arlit a wannan rana ta Juma'a, wacce ta yi daidai da 11 ga watan Al-Muharram, hijira 1448, wanda ya daidai da ranar 26 ga watan 6 2026 miladiya, don gabatar da wannan haɗuwa mai tarin albarka, haɗuwar ƙungiyoyi da ɓangarori da markazozi na ahalus sunna domin a yi wa'azi na haɗin gwiwa. Ko shakka babu, sai in ce tun da na zo garin nan kusan shekara 10, ban taɓa samun kaina a cikin lokaci da nake cikin matuƙar farin ciki da jin daɗi irin wannan lokaci, saboda haɗuwa ce da kusan in ce yau ne na taɓa ganin irinta. Wannan ya sa mun farin ciki, kuma ya sa gurin da muke da shi tun da daɗewa ya fara tabbata. Muna addu'a wannan haɗuwa Allah ya tabbatar da ita, wannan wa'azin kuma Allah ya sa a ci gaba da shi har illa masha Allah, a tsara shi a riƙa yinsa daga lokaci zuwa lokaci, a riƙa haɗuwa ana wa'azi irin wannan. Wanda suka kawo wannan tunanin da wanda suka tsara da 'yan uwa da suka amsa gayyata, muna addu'a Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya tara mu a aljanna baki ɗayan mu, fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Kasancewar haɗuwa ce ta farko kuma lokaci takaitacce ne, ba zan yi doguwar muƙaddima ba. Za mu shiga cikin maudu'i da aka bani wanda aka ce zan gabatar, wanda shine At-tahdhiru min al-fitan wa asbabuha, wato tsoratarwa daga fitintunu da kuma sabubban fitintunu, sabubban da suke janyo fitintunu, tare da ƙarin rihlatun najati fi zaman al-mutaghayyirat, wato kamar wani rihla ce, wani bulaguro ne na samun tsira a zamanin da aka samu canje-canje da sauye-sauye. Fitintunu suna daga cikin mafi girman abin da ake jarabtar bawa da shi. Daga cikin abubuwa da Allah yake jarabtar bayansa da shi mafi girma akwai fitintunu. Fitintunun kuma a cikin addininsu da kuma abin da ya shafi al'amuran duniyarsu. Allah subhanahu wata'ala ya tsoratar game da fitintunu, a guje su, a yi taka tsantsan da su a cikin littafinsa mai tsarki. Manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tsoratar a cikin sunnarsa mai tsarki game da fitintunu, domin fitintunu idan suka fuskanto to al'amurra sukan rikicewa da yawa daga cikin mutane. Sai a samu waɗansu kafafuwa sun zame daga tabbatuwarsu ta dalilin waɗannan fitintunun, sai kafafuwan waɗansu tallalaɗiya ta ja su, a samu sukurkucewar tunani, a samu rabuwar kawuna, a samu adawa, a samu zubar da jinainai, a samu fasadi a cikin addini da kuma al'amuran duniya. Duk wannan suna faruwa ta dalilin zuwan fitintunu. Wannan shi yasa ya zama wajibi akan musulmi ya san menene hakikanin fitintunu, kuma ya san menene sabubban da suke janyo su, da kuma hanyoyin da zai samu kariya daga waɗannan fitintunu, domin ya kasance a cikin basira, a cikin ilimi game da al'amuransa, sannan ya samu tabbatuwa akan gaskiya a duk lokacin da wasu fitintunu suka kunno kai. Gaba na farko na wannan maudu'i shine zan yi tarifi akan menene fitina, wanda jam'insa shine fitintunu. Idan aka ce fitina a lugar Larabci shine al-ikhtibar wal ihtiraq, shine jarrabawa da kuma ƙonawa. Domin asalin kalmar an samo ta ne daga maganar Larabawa da suke cewa fatantu zahaba, wato na narka zinari. A lokacin da makeri ya sa zinari a cikin wuta ko azurfa ya narka shi don ya gane mai kyau ne ko mara kyau ne, sai ce fatantu zahaba, don ta wannan hanyar ne kaɗai za a iya gane mai kyau ne ko mara kyau ne. Ya ƙona shi, ma'ana ya fitine shi domin ya tabbatar da cewa mai kyau ne ko mara kyau. To an kira fitina da suna fitina, suka ce li'annaha taftunul qulub, saboda aba ce da take fitinar zukata, tumahhisuha wa tuharriquha wa tuqallibuha ala aqabiha. Fitina tana tsaftace wa'insu zukatan, wa'insu zukatan fitina tana ƙona su, wa'insu zukatan kuma fitina tana jirkice su akan digadigansu. Fitina idan ta zo takan tsaftace wa'insu zukata, wani lokacin kuma takan jirkice wa'insu zukata, wato su kasance a kife, wasu zukatan kuma takan ƙona su. Wannan shi yasa ake kiran fitina da suna fitina. A istilahi na malamai, in aka ce fitina, kullu ma yubtala bihi al-insan fi dinihi aw dunya, shine duk abin da ake jarrabtar mutum da shi a cikin addininsa ko duniyarsa, wannan shi ake cewa fitina. Mimma yu'addi ila al-inhiraf anil haqqi, irin abin da zai janyo ya karkace wa gaskiya, ya karkace wa gaskiya abin da ya shafi addininsa, ko ya karkace wa gaskiya a cikin abin da ya shafi duniyarsa, aw al-wuqu'i fil ma'siyah, ko kuma abin da zai janyo mutum ya fada cikin saban Allah, to shi ma wannan ana ce masa fitina. Allah ta'ala ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, muna jarabtar ku da sharri, wani lokacin kuma mu jarabce ku da alkhairi a matsayin fitina, dan a gwada zakatanku, a gwada imaninku, a gwada addininku. A wata ayar ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna, kadai dukiyoyinku da kuma ƴaƴanku fitina ne, jarrabawa ne a gare ku. Wannan shine ma'anar fitina, abin da za a jarabci mutum da shi domin a gwada imaninsa. Gaba na biyu, kuturatul alfitani wa atharuha ala alfardi wal mujtama. Hadarin fitintunu idan sun kunno kai da kuma tasirin su akan ɗaiɗaikunmu da kuma al'umma baki ɗaya.
Fitintunu abubuwa ne wanda suke da haɗari idan sun zo. Idan fitintunu suka fuskanto mutane, suka rikitarwa mutane al'amuran gaba ɗaya, komai ya rikice, a kasa gane kan al'amuran. Jahili idan ya ga abu sai ya tsammanin gaskiya ne. Ba wanda yake sanin haƙiƙanin fitina idan ta kunno kai sai malamai waɗanda suke tabbatattu a cikin ilimi. Shi yasa wasu al'amurra guda huɗu suke ɓoyuwa ko suke ɓoyewa a cikin fitintunu, ba kowa yake iya gano su ba sai malamai. Abu na farko, ita fitina idan ta zo tu'mil basira, tana makantar da basira. Fitina idan ta zo tana makantar da basiran masu basira, ma'ana takan cakuɗa wa mutane ƙarya da gaskiya har mutane su kasa gane cewa wannan gaskiya ne, wannan ƙarya ne. Malamai kaɗai suke iya gane abin da ke shine daidai da ba daidai ba a cikin halin fitina. Wannan abu na farko da fitina take yi kenan, ta cakuɗa ƙarya da gaskiya. Abu na biyu, idan ta zo tana raba kan mutane, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya yi nan, wani ya yi nan. Fitina yana daga cikin tasirin ta rarraba mutane, kowa ya zama fahimtarsa daban. In dai ba an koma zuwa ga malamai ba, to wannan fitinan sai ta yi tasiri wajen janyo rabuwar kawuna. Sai ka ga aboki da aboki sun koma makiya, ɗan uwa da ɗan uwa sun koma suna ƙiyayya da juna, suna gaba da juna. Shi yasa Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Duk rintsi, duk fitina, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kada ku rarraba. Abu na biyu da fitina take yi shine raba kan mutane. Abu na uku, fitina tana tafiyar da addini, tana tafiyarwa mutane da addininsu. Domin fitina tana janyo shubuhohi da sha'awowi har sai ta kai mutum ga ya bar addininsa. A hadisi ingantacce manzo Allah yana cewa badiru bil a'mali fitanan ka qita'in min al-layl, ka qita'in min al-layl al-muslim, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, aw yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, yabi'u dinahu bi aradin min ad-dunya. Manzo Allah ya ce ku yi gaggawa zuwa ga ayyukan alkhairi, domin akwai zuwan fitintunu, ko ku ji tsoron zuwan fitintunu wanda suke kamar wani yanki na dare mai tarin duhu, haka suke zuwa su lulluɓe basirar mutane, su kasa gane kan al'amurra. Mutum ya wayi gari yana mumini amma yayi yamma yana kafiri, ko yayi yammaci yana mumini kafin safiya ta waye ya zama kafiri. Yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya, mutum zai sayar da addininsa saboda wani dan buƙata na duniya da bai taka kara ya karya ba. Wannan yana daga cikin tasirin fitina. Abu na huɗu da fitina take haifarwa, tufsidul amna wal istiqrar. Fitina tana lalata zaman lafiya da kwanciyar hankali, wanda malam ya gama bayani akan sa a yanzu. Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Fitina tana lalata zaman lafiya da kwanciyar hankali, domin tana kawo hargitsi da hayaniya da zubar da jinainai da gushewar ni'imomi da sauransu. Shi yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wadda idan ta zo ba waɗanda suka yi zalunci daga cikin ku kaɗai take shafa ba, har wanda ba su yi laifi ba, ba su yi zalunci ba, sai ta shafe su. Wannan shine haɗarin fitina a cikin ɗaiɗaiku da kuma al'umma. Abu na uku, nau'ukan fitina. Ita fitinar nau'i nau'i ce. Fitinar nau'i nau'i ce. Na farko akwai fitnatu shubuhat, akwai fitina ta shubuhohi. Shine abin da yake da alaƙa da tunani, yake da alaƙa da aƙida da fahimta da ƙudurin zuciya. To idan fitina ta zo sai ta rikita hankulan mutane, ta rikita tunanin mutane, sai ta zama kamar wata ƙaya wadda take cike da dafi, ta haifarwa mutane shakka a cikin addininsu, ta janyo wa mutane faruwar bid'o'i da abubuwa na inhirafi, karkacewa ga barin tafarki madaidaici a cikin al'umma. Wa'annan shubuhohin su da za su yi ta janyo wannan faruwar wannan a cikin mutane. Wannan ya zo da shubharsa ya ce shi ƙur'ani zalla yake bi. Wannan ya zo da shubharsa ya ce shi kuma abin da yake shine fahimtarsa dole a saki kowa a kama malaminsa. Wannan ya zo da shubharsa ya ce kaza kaza dole a daina aiki ƙarƙashin gwamnati, in ba haka ba an kafirta. Wannan ya zo, kowa ya zo da tashi shubha, kuma aya zai ja maka, hadisi zai ja maka. To irin waɗannan shubuhohin idan suka zo sukan yi tasiri akan wa'insu wajen raba su da aƙidarsu. Fitina ta biyu ash-shahawat, fitina ta sha'awowi. Sha'awowi na abubuwan jin daɗi, sha'awowi na abubuwan jin daɗi wanda zamani ya zo da su.
Yanzu ga zamani nan ya zo da abubuwa na more rayuwa wanda kakanninmu a baya ba su san su ba. Irin wannan abubuwa suna fitinar zakata, suna shagaltar da zakata, kamar son dukiya, son kuɗi, da kuɗi ya zama abin bauta a yau, son girma da son matsayi da son mata da son nuna isa da alfahari. Duk waɗannan abubuwa ne da zuciya take sha'awarsu. To irin waɗannan sha'awoyin nau'i ne na fitina. Sha'awa wani nau'i ne na fitina. Sha'awa takan fitini wa'insu mutane. Wani sha'awarsa shine kuɗi, akan kuɗi zai iya yin komai, zai iya rabuwa da kowa, zai iya barin addininsa. Wani sha'awarsa shine mata, shi akan wanci zai iya faɗawa rijiya, zai iya faɗa da wani, zai iya rabuwa da iyayensa saboda wanci. Wani fitinarsa shine matsayi da girma, shi akan matsayi kaza zai iya ɓatawa da kowa, zai iya tsafi, zai iya kaza, matsayi ne na siyasa ko matsayi ne na addini. Wani kuma akan ya nuna shi wani abu ne ya fi kowa alfahari da nuna isa, nan ne sha'awarsa, to zai iya yin komai don ya nuna ya fi kowa. Wannan ma wani nau'i ne na fitina, fitina ta sha'awowi. Abubuwa na sha'awan suna da yawa, mun san su. Nau'in fitina na uku ita ce alfitinatul amma, fitina da take zuwa ta game kowa da kowa, kamar yaƙoƙi da Malam Mustapha mai ta'aliki yayi bayani akan fitintunu irin na yaƙe-yaƙe da suke faruwa a Najeriya, har ya ba mu wasu misalan da sai da idona suka ciko da hawaye. Yana ba da wasu misalai. Kaga waɗannan fitintunu ne da abin da yaƙi yake haifarwa, da rashin zaman lafiya da kasayya tsakankanin musulmi, musulmi da musulmi suna kashe junansu. Wannan wani nau'i ne na fitina. Nau'i na fitina na huɗu, alfitan alkhassa, fitina wadda take keɓantar mutum ga kan kansa, shi fitinarsa ce watakila a gidansa tsakaninsa da iyalinsa, iyalinsa su fitine shi, ko kasuwa ta fitine shi, ko neman kuɗi ya fitine shi, ko 'ya'yan da ya haifa su fitine shi, ko wani abu irin wannan. Shi ma wannan wani nau'i ne na fitina. Wa'annan fitintunun da muka ambaci nau'ukansu, fitintunu guda huɗu: fitina ta shubuha ko shubuhohi, fitina na sha'awowi, da gamammiyar fitina da take shafar kowa da kowa, da fitinar da take shafar mutum karan kansa, suna da sabubban da suke janyo su. Sabubban da suke janyo su abubuwa ne kamar haka. Sababi na farko, jahilci game da addini. Akwai fitintunun da jahilci ne yake janyo su, domin jahilci yana daga cikin mafi girman sabubba da suke janyo fitintunu, jahiltar addini. Domin wanda ya jahilci addini to baya iya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Duk abin da aka yayo aka kawo masa aka ce gaskiya ce, karɓa zai yi, saboda bai santa ba, jahili ne. Jahilci yana daga cikin sabubban fitina. Allah ta'ala ya ce, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Ka tambaye su, shin waɗanda suke da ilimi za su zama ɗaya da wanda ba su da ilimi? Ba ɗaya ba ne. Al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa aktharu ma yudkhilu al-fasada ala an-nas min jihati al-jahl. Yace yana daga cikin mafi yawan abin da yake shigo da fitintunu da banna a cikin mutane ta sashin jahilci ne. Ma'ana yawa yawan banna da take shigowa cikin mutane ta haifar da banna da fasadi a cikinsu, wannan bannar da fitinar tana shigo musu ne ta sashen jahilci. Allah ya raba mu da jahilci. Sababi na biyu na fitina, son zuciya da ƙoƙarin gabatar da hankali ko son zuciyarka akan abin da musulunci ya zo da shi ko kuma akan abin da nassi ya tabbatar. Ka san ga abin da Allah yake so, ka san ga abin da yake shine daidai, amma daidai din ya saba wa san ranka, daidai din ya saba wa bukatarka, sai ka ƙyale daidai, ka ƙyale nassi, sai ka bi san ranka dan ka dace da bukatarka. Wannan yana zama sababin fitina. A duk lokacin da ya zamo san ranka shine yake hukunci akan rayuwarka, ra'ayinka shine kake gabatarwa akan nassi, akan dokar shari'a, to al'amura za su jirkice. Shi yasa Allah ya ce, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, shin kaga wannan da ya riki san zuciyarsa shine abin bautarsa? A wata ayar ya ce, wala tattabi'il hawa fayudillaka abin nan fayudillaka an sabilillah. Kada ka bi son zuciya, in ko har ka bi son zuciya to zai batar da kai daga hanyar Allah. Suratu Sad aya ta 26. Son zuciya yana makantar da ma'abucinsa game da ganin gaskiya. Son zuciya yana makantar da mai son zuciyar game da ganin gaskiya. Ko ya ganta sai ya makance mata, ko an nuna masa ita ba zai ganta ba, saboda son zuciya ya lulluɓe masa idansa. Abu na biyu da yake janyo fitina shine son zuciya. Abu na uku, yawan aikata zunubi.
Duk mutumin da yake yawan aikata zunubi, shine ƙarya, shine zina, shine sata, shine shan giya, shine annamimanci, shine keta, shine hasada, shine kaza, ya tara wa'annan zunuban, to zai fada cikin fitina. Da Allah ya ce ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da ya same ku na musiba, to ta dalilin abin da hannayenku ne suka aikata na laifi. Wani daga cikin magabata yake cewa albala'u muwakkalun bil mantiq bil abin nan bil mantiq wal fitanu thamaratul ma'asi. Yake cewa bala'i an wakilta shi ne da abin da mutum ya faɗa da bakinsa, su kuma fitintunu tasiri ne na saɓon Allah. Duk inda kaga fitina to akwai saɓon Allah. Da haka musibu da munanan al'amurra mutum yakan faɗa cikin su ta dalilin wata kalma da ya faɗa ko kuma wani al'amari da ya yi na shi'umci da harshensa. Ka faɗi abu da harshen ka ya zama dalilin janyo maka bala'i da fitina. Sannan ka ce dai shi bala'i jira yake yi, ka faɗi abu kaza kawai sai ya faru. Akwai kalma guda ɗaya da za a faɗa ta janyo yaƙi, ta janyo fitina, ta janyo bala'i, saboda kalmar da aka faɗa ɗin kuskure ne, ba daidai ba ne. Saɓon Allah yana daga cikin abin da yake janyo fitina. Na huɗu, barin horo da kyakkyawa da hana mummuna. Duk abubuwan da kaga mutane suna yi na zaman lafiya da kwanciyar hankali da wane ne, galibin wa'insu mutane tasirin imani da tsoron Allah da wa'azi da malamai suke ne ke hana su aikata laifuffuka. Duk abin da kai kake jin kana da ƙarfi ko kana iya aikatawa, kowa yana iya aikatawa. Sata kowa yana iya aikatawa, zina kowa yana iya aikatawa, a tare mutane a ɗora musu bindiga a ƙwace musu dukiya kowa zai iya. Amma me yasa wane da wane da wane ba sa yi? Tsoron Allah. A ina suka samo tsoron Allah nan? Wa'azi da malamai suke musu da hudubobi da ake musu, nan suka samu tsoron Allah. Mutum da talauci baya da abin da zai ci, amma ya haƙura, ba zai je ya sata ba, ba zai je ya fashi ba, saboda tsoron Allah ya hana shi, ya san in yayi Allah zai kama shi. Idan aka daina horo da kyakkyawa da hana mummuna, to wa'annan fitintunu duk za su yi ta faruwa, dan babu tsoron Allah da zai wa mutane katanga. Shi yasa shugabanni da jagorori da za su yi faɗa da da'awa ko su yi faɗa da wa'azi da faɗakarwa da malamai suke yi, matuƙar ba wa'azi ba ne da yake janyo fitina, to wannan babban kuskure ne. Domin wannan wa'azin babbar katanga ce. Mutum 80 cikin 100 da ba sa saɓan Allah, tsoron Allah ne ya hana su, ba wai dan ba su da ƙarfi ba. Da haka horo da kyakkyawa da hana mummuna yana daga cikin, ko rashin horo da kyakkyawa da rashin hana mummuna yana daga cikin sabubban fitina. Manzo Allah ya ce innan nasa idza ra'aw al-munkara falam yughayyiruhu aw shaka an ya'ummahum Allah bi iqabin minhu. A duk lokacin da mutane suka ga abin ki suka ki canzawa ta hanyar wa'azi, ko suka ki canzawa da hannu, ko suka ki canzawa da zuciya, to Allah ya kusa ya lulluɓe su da uquba daga gare shi. Hadisi ne Abu Dawud da Tirmidhi sun fitar da shi. Abu na biyar, bin maganganu da yaɗa labarai na ƙarya. Duk abin da ka ji sai ka hau kai ka zauna. Wannan zamani da ake ciki akwai kafafen sadarwa, akwai kafafen yaɗa labarai, akwai kafafen sada zumunta. Ya zamo yaɗuwar ƙarya a cikin mutane abu ne mai sauƙi. Jirkita al'amura na gaskiya a mayar da su ƙarya, ko ƙarya a mayar da ita gaskiya abu ne mai sauƙi. Wannan sababi ne mai ƙarfi da yake janyo fitintunu a cikin mutane. Mutum zai jirkice ƙarya ta koma gaskiya ya yi haɗa a cikin mutane. Shi yasa ake son tasabbuti. Duk inda ka ji magana, duk inda ka ji labari, komai girman mutanen da ya kawo maka ita, kowaye, kar ka ɗauki mataki sai ka yi bincike ka tabbatar. Kar ka ɗauki kowane irin mataki, matakin gaba ne, matakin hushi ne, matakin ƙiyayya ne, kar ka ɗauka har sai ka yi bincike ka tabbatar abin ya faru. Saboda yaɗuwar labaran ƙarya suna nan a cikin mutane. Akwai wanda ba sa son zaman lafiya, da gangan za su yi ta yaɗa labaran ƙarya don su janyo fitina a cikin mutane. Allah ya ce ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ku masu imani, idan wani fasiki ya zo muku da wani labari to ku yi bincike kafin ku ɗauki mataki. Da yawa daga cikin fitintunu suna faruwa ne ta dalilin wani labarin ƙarya da aka yaɗa. Daga nan fitinar ta faru har ta kai inda ta kai, Allah ya kare mu. Abu na shidda daga cikin sabubban da suke janyo fitina, nesantar malamai na Allah. Ga malaman Allah an san su, a guje su, a je ana bibiyar jahilai da sunan malanta, wanda su suke ba da fatawa da jahilci su ɓace kuma su ɓatar, kamar da manzon Allah ya faɗa. Ibn Mas'ud yake cewa la yazalu nasu bi khairin ma akhadhu al-ilma an akabirihim. Mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi matuƙar suna karɓar ilimi daga manyansu, wanda sun san sun fi su ilimi, sun san kuma sun fi su shekaru, sun fi su sanin duniya, sun fi su hangen nesa.
In suna yin wannan, to ba za su gushe ba suna cikin alkhairi. Amma inda za a koma wajen jahilai da yara su faha'ul ahlam, nan ake karɓar maganganu da ilimi da sauransu, to za a fada cikin fitintunu, Allah ya kare. Abu na bakwai da yake janyo fitintunu, al-ghuluwu wa tatarruf, wuce gona da iri da zurfafawa da tsanantawa a cikin al'amura. Addinin musulunci tsaka-tsakiya yake. Alqasd alqasd tablughu, haka manzo Allah ya ce, ku tafi tsaka-tsakiya za ku kai labari. Ba a bukatan tatarrufi, ko ka zama da jafa'i ko ka zama da guluwi, wuce gona da iri. Manzo Allah ya ce iyyakum wal ghulu, iyyakum wal ghulu fi din, fa inna ma ahlaka man kana qablakum al ghulu fi din. Ka shaidun ku da wuce gona da iri a cikin addini, domin abin da ya hallaka waɗanda suka gabace ku wuce gona da iri a cikin addini. Abu na takwas da yake janyo fitintunu, ƙauracewa alƙur'ani da rashin tadabburin alƙur'ani. Yana daga cikin mafi girman sabubban fitina shine nisantar alƙur'ani. Alƙur'ani katanga ce mai matuƙar ƙarfi, wani kan da garki ne daga fitintunu. Matuƙar an yi riko da shi, to yakan kare mutane daga afkuwar fitintunu. Ana rabuwa da alƙur'ani, to kamar an buɗe ƙofan sharri ne, an buɗe ƙofan fitintunu, an buɗe wa shedan ƙofa ya shigo cikin mutane ya haifar da ɓanna. Abu na tara da yake janyo fitintunu, ta'assubanci irin na jahiliya da kuma fushi irin ƙiyayya, irin makauniyar ƙiyayya. Wannan ta'assubanci na ƙabila, ta'assubanci na ƙungiya, ta'assubanci na launin fata, ta'assubanci na mazhaba, wannan yana daga cikin abin da yake janyo fitintunu. A gabatar da al-intima'il ardi alal intima'is samawi, bukatu na duniya a gabatar da su akan bukatu na lahira, wannan yana zama dalilin afkuwar fitina. Wani shi ta'assubancinsa na kabila ne, da haka zai iya komai, zai iya faruwa akan kabila, zai iya aikata komai akan kabilanci, wani akan ƙungiya, wani akan launin fata, wani akan mazhaba, wani akan wani malami yake ta'assubanci. Malam wani duk abin da ya faɗa shine daidai, ko ba daidai ba ne shine daidai. To wannan dole ya haifar da ɓanna da fitina a cikin mutane. Abu na 10, abota da munanan mutane, abota da ma'abuta son zuciya. Mutumin da yake zama da mutanen kirki kamar wanda yake zama da mai sai da turaren almiski ne. Haka manzo Allah ya faɗa, masalul jalisi as-salih ka jalis wa jalisi su ka hamilil miski wa nafikhil kir. Misalin wanda yake zama da mutumin kirki da wanda yake zama da mutumin banza kamar wanda yake ɗauke da turaren almiski ne da wanda yake hura ziga zigin wuta a makera. In kana tare da mai turaren almiski zaka ji kanshi, in kana tare da mai hura ziga zigi a makera kuma zaka ji ƙarin wuta, zaka ji tartsatsin wuta, wuta ma za ta iya ƙona ka. Wannan misali ne. Sababi na 11, hubbu zuhur war ri'asa, son shahara, son shugabanci yana janyo fitintunu. Duk wanda yake gudu bayan shugabanci, shi da dole sai shi, in dai ba shi ba to kowa ya gusa. Wanda yake gudu bayan irin wannan, yake gudu bayan kuɗi da dukiya, yake gudu bayan abubuwa na jin daɗin duniya, to yana buɗe ƙofofin ƙiyayya da zalunci da hasada ne. Yana buɗewa kansa ƙofar zalunci, yana buɗewa kansa ƙofar hasada da ƙiyayya ne. Zukatan da suke gudu bayan makami to ba sa yin wata wata wajen kunna wutar fitina domin su cimma gurinsu, domin suna ganin ba za su cimma wannan gurin ba sai sun kashe wutar wane da wane, sai sun kunna fitinar da za ta ci wane da wane, sannan su su kai ga wannan matakin da suke buƙata. Za su iya yin koma menene da su haifar da fitina a cikin mutane. To san shugabanci da san matsayi yana daga cikin abin da yake janyo fitina a cikin mutane. Wa'annan su ne sabuba guda 11 da na so in ambata a gurguje da suke janyo fitintunu. Akwai alamomi da suke bayyana idan fitina ta shafi mutum. Idan wane ya faɗa cikin fitina, da wani alamomi ake ganewa? Alama ta farko da ake zaka gane ka faɗa cikin fitina shine kasaratul jidal wal mira fi din bi ghairi ilm, yawan jayayya a cikin addini ba tare da ilimi ba. Wannan alama ce ta ka faɗa fitina. Duk inda kake zaune kai garraman addini, kai ba malami ba amma sai garraman addini, to wannan ka faɗa cikin fitina. Na biyu, istihsanul qabih wa tazyinul ma'siyah, kyautata abin da yake mummuna ne da kuma munana abin da yake mai kyau ne. Duk abin da yake sako ne ka riƙa nuna shi a matsayin mai kyau, duk abin da yake mai kyau ne kuma ka riƙa munana shi. Wannan alamar fitina, mutum ya faɗa fitina. Na uku, ittihamul ulama wa tatawulu ala thawabit, zargin malamai. Kai malamai ba sun lalace ba, ai malamai yanzu ba da su ne suka lalata duniya ba, ai malamai yanzu duk wanda kaga yana faɗar wannan ya faɗa fitina, ya faɗa fitina. Da kuma Tsawaita harshe akan abin da ya tabbata a musulunci, amma kuma ka riƙa sukar abu, ka soki hadisin manzon Allah, ka soki abin da yake ya tabbata a musulunci, musulmai sun yi ijma'i a kansa, amma ka riƙa sukar wannan abu. To duk wanda yake cikin irin wannan ya fada cikin fitina. Abu na huɗu, alwahshatu min aljama'a, gujewa jama'a. In an ce a zo a haɗa kai baya so. Duk inda aka ce a zo a haɗa kai shi gudu yake, baya so, baya so a haɗa kai. Wal farhu bil uyub, in ya ji aibubbuka sun samu mutane sai ya riƙa farin ciki. Wani bala'i ya same shi sai ya riƙa jin daɗi. Dan uwansa musulmi ya haɗu da asara kaza sai ya riƙa jin daɗi. Wata fitina kaza ta samu wani sai ya riƙa jin farin ciki. Kuma in an ce a zo a haɗa kai baya so. Duk wanda kaga yana gudun haɗin kai to ya faɗa fitina. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Gaba ta ƙarshe, sabubban kariya daga fitina, hanyoyin da za mu kare kanmu daga fitintunu. Hanya ta farko da za mu samu kariya daga faɗawa fitintunu shine at-tamassuku bil kitabi was sunna, riko da alqur'ani da sunna, domin su ne alhablullahi almatin, su ne hablullahi almatin, igiyar Allah mai ƙarfi, wal malja'ul aminu inda ishtidadil khutub, shine madogara amintacciya a duk lokacin da al'amura suka tsananta. Aka koma ga alqur'ani to za a samu mafita. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan kun yi jayayya game da wani abu to kuma yadda shi zuwa ga Allah da manzansa. Abu na biyu da yake maganin fitintunu, neman ilimi, neman ilimi na shari'a, komawa zuwa ga malamai, amintattun malamai, malamai na Allah, da tambayar su idan wasu abubuwa sun faru na fitina ko wasu abubuwa sun faru na nawazil, menene mafita? Kamar da Allah ya ce was'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Kar ka tsoma baki a cikin al'amari da ya shafi addini ko wasu abubuwa da suke faruwa sai ka koma wajen malamai. Shi ilimi ba wai kawai ka san abubuwa na ilimi ka hardace su ba ne. Ilimi basira ce da mutum yake amfani da shi don ya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Da shi ne ake tsira daga shubuhohi. Manzo Allah ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake son shi da alkhairi to sai ya fahimtar da shi addini. Abu na uku, lazimtar jama'ar musulmi yana daga cikin abin da yake maganin fitina. Ko yaushe kana tare da jama'a, yadullahi alal jama'a wa man shazza shazza fin nar. Hannun Allah yana tare da jama'a, duk wanda ya fandare to ya fandare a cikin wuta. Musulunci shine jama'a. Shedan yana tare da mutum ɗaya, in kun zama ku biyu to ya fi nisantar ku. Manzo Allah ya ce alaikum bil jama'a, ina umurtan ku da jama'a, ruku da jama'a. Yawan addu'a yana daga cikin abin da yake maganin fitintunu. Manzo Allah yana neman tsari daga fitintunu. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Haka yake cewa Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka arzuta mu binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon gushe mata. Abu na biyar, tabbatuwa da rashin gaggawa. Tabbatuwa da rashin gaggawa idan abubuwa sun faru. Kar ka yi gaggawa na tsoma baki a cikin al'amari. Abu kaza ya faru a ƙasa ko ya faru a gari ko ya faru a gida, kar ka yi gaggawar magana a kai. Ka jira har ka ji malamai masu ilimi mai suka ce. Da Allah ya ce fatabayyanu. Na shida, kame harshe da hannu. Mutum ya kame harshensa da hannunsa. Kar ka sa hannunka ka cutar da wani, kar ka sa harshenka ka faɗi abin da zai janyo fitina. Na ƙarshe, al-iksaru min al-a'mali salihah, yawaita ayyukan kirki. Yawaita ayyukan kirki. Manzo Allah hadisi yana cewa ibada da yawaita ayyukan kirki a zamanin fitina yana yin daidai da hijira zuwa ga manzon Allah. Hadisi ne da Imam Muslim ya fitar da shi, hadisin Maqil bin Yasar. Manzo Allah cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-ibadatu fil harji ka hijratin ilayya. Ibada a zamanin ficintinu to kamar hijira ne zuwa gare ni, kamar kayo hijira ne zuwa ga manzon Allah. A lokacin fitintunu dagewa ake yi da ibada, istighfari, yawan nafilfili, yawan azumi da sauran ibadodi, sai Allah ya kawar da wannan fitinar. Malamai sun yi magana akan fitina. Na farko, Imamu Malik. Imamu Malik mai wannan masallacin yake ce, ai ba za a hana a faɗi, yake cewa lan yusliha akhir hadhihi al-umma illa ma aslaha awwaluha. Wannan al'umma ta ƙarshe ba abin da zai gyara su in dai ba abin da ya gyaro farko ba. In muna son mu gyaru mu tsira daga fitina da fitintunu, to sai mun koma mun waiwayi 'yan baya, me suka yi, malaman farko me suka yi, mai koyi da su. Ibn Taymiyya ya ce al-fitnatu idza aqbalat lam ya'rifha illa al-ulama wa idza adbarat arafaha an-nas. Yace fitina idan ta fuskanto ba wanda yake gane ta sai malamai. Sai ta ba da bai ne sai kowa ya gane ashe ita ce, ga ta can ga ta can, kowa sai ya gane. Amma lokacin da ta taho ba wanda yake gane ga fitina nan ta tunkaro sai malamai. Su suke gane wannan abin da ya tunkaro mu fitina ce, amma ba kowa zai gane ba.
Sai ta bayar da bai, ta gama ɓanna, ta tafi, sannan kowa ya gane ta. Na ƙarshe Al'auza'i ya ce: isbir nafsaka ala sunna, ka tabbatar da kanka akan sunna, waqif haisu waqafa alqawm, ka tsaya inda mutane suka tsaya, kar ka rabe daga mutane. Duk waɗannan abubuwa ne da malamai suke faɗa wanda da su za a yi amfani don magance fitintunu. Allah ya kare mu daga fitintunu wanda suka bayyana daga gare su da wanda suka ɓuya. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya ba nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata, ya mana muwafaqa akan daidai. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abdulkadir Hussein Abdulni, Allah ya saka da alheri bisa wannan tunatarwa mai albarka da ka gabatar.
Amin.
Kuma kamar yadda malam ya yi farkon muhadarar shi, ya ce yana cike da farin ciki da wannan haɗuwa da aka yi. Wannan haɗuwa ba shi kaɗai ba ne ke cikin farin ciki. Duk wanda ke cikin wannan masallaci da ma waɗanda ba su samu dama halarta ba, yau suna cike da farin ciki game da wannan haɗuwa. Allah ya sanya mata albarka, ya sanya ta zamo dalili na kankare zunubanmu da kuma dalilin shiganmu cikin gidan aljanna. Insha Allah.